Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nisa Adil, kashi na uku. Kai tsaye ɓangaren Abba da nufashi da Intisar wacce take mishi zuba. Sun samu abban yana shirin fita masallaci. Da fara'a yake kallon Adil. Mai sanin shi a gari. Ɗan sassa kansa ya cike da kunya ya ce, "Wallahi ɗazun na, Abba." "Masha Allah, amma yanzu zaka ji ma'anan ko?" Abba Sufiya ne yawa Adil tambaya cike da kulawa. "Iya Abba, amma iyakaci na wata 2." "Masha Allah, hakan ma babu laifi." Cike da kulawa Abban ya ce, "To yanzu sai ina kuma?" "Ina nan Abba, ba inda zan je. Ai na san ka ne sarkin yawo." Tare suka nufi masallacin da ke cikin estate ɗin. Ƙaton falo ne mai ɗauke da saitin kujeru har biyu. Ɗaya mai kalar ruwan zuma, ɗaya kuma red and white ne. Wata bakar dattijuwa ce mai kimanin shekaru 70 zaune akan wata katuwar darduma a tsakiyar falon. Hajiya Mama kenan. Surukanta da 'ya'yanta sai kuma jikokinta ne zagaye da ita, sai hira ake sama-sama cike da annashuwa da farin ciki. Adil na gefenta, kafaɗa sana gogar tata, yana shan fruit salad da ke cikin wata roba mai kyau. Da ya ɗaga idonsa sai sa ido da Nisa. Ko yanzu yana ɗago idonsa sai cikin nata. Harara ya ɓalla mata, murguɗa mashi baki dai tare da ɓoye fuskarta bayan Nuren. Ƙofa ya yi. A nan Daji Mukutar ya buɗe taro da addu'a cike da girmamawa ya kalli mahaifiyarsu. "Allah ya ƙara miki lafiya mahaifiyarmu." Gabaki ɗayan suka amsa da amin. Daɗi ne ya ci gaba da faɗin, "Hajiya Mama, kin ce akwai magana da kike so ki a gaban 'ya'yanmu da matayenmu. Haka kin ce magana tana da muhimmanci. Ke muke saurari, Allah ya ba mu ikon faranta miki. Haka Allah ya ba mu ikon ci gaba da miki biyayya tsawon rayuwarmu ta nan gaba." A hankali Hajiya Mama ta amsa gami da faɗin, "Amin ya Allah. Allah ya muku albarka." Cikin haɗin baki duka suka amsa da amin. Gyaran murya Hajiya Mama ta yi kafin ta ƙara yin salati ga manzo annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. "Akwai wani buri da nake sa da na saka a raina tun lokacin da kuka fara tara 'ya'ya. Ba na son rayuwa za ta ƙare ban sanar da ku wannan burin na ba. Jikin kowa ne ya sanyi. Na haka nake so ku cika min wannan burin na kafin rai ya yi halinsa." Cikin ran murya Abu Sufyan ke faɗin, "Ki daina wannan magana Hajiya, sai ki sa zuciyar mu ta raunana. Burina bai wuce na haɗa 'ya'yanku aure a tsakaninsu ba." Murmushin jin daɗi Nura ne ya gami da shafa kyakkyawan sajinsa. Cike da al'ajabi Daji ke faɗin, "Suwa kenan? Akwai wasu 'ya'ya daban waɗanda suka wuce tsakan ku? Na yanke shawarar nan da sati ɗaya za a ɗaura auren Kausara da Usman, Anisa da Muhammadu. ‘Ya'ya sun girma, ba za a yi musu aure ba, in ya so idan suka ƙarasa makarantar su, matar kowace sai ta tare a gidan mijinta. Wannan shine kawai burina, don Allah ku yi ƙoƙari ku cika shi ko da bayan raina." Hajiya Mama ta faɗa gami da goge ƙwallon da ke shirin zubo mata. Wani irin girgiza 'ya'yan suka shiga lokaci ɗaya cike da tashin hankali. Nisa ta miƙe tsaye, hawa yana zuba a fuskarta, ta fice falon da gudu ba tare da ta ce wa kowa ufan ba. Cike da fara Abba da Daɗi suka kalli juna. "In dai wannan ne Hajiya, ba ki da matsala, insha Allah sati mai zuwa za a cika miki burinki." Iyayensu mata su ma farin ciki ne fala cikin ransu. Nan kuma Hajiya Mama ta dakatar da su gami da faɗin, "Ita kuma waccan yar banza mai kama da bulala ne take nufi?" Ta magana cike da masifa. A tsorata Kausar ke kallon ta. Ƙarfin halin faɗin ta, "Hajiya, kanta ke ciwo." Tsaki ta ja ta ce, "Wallahi auren nan babu fashi, babu abin da za a fasa." Ganin ta fara faɗa, 'ya'yan nata suka fara lallashinta. A hankali falon ya fara watsewa. Yana dafa da ƙirjinsa ya nufi ɓangaren sa, wani irin duhu yake gani. Lokaci guda hawaye masu zafin gaske ne suka saukowa daga kan fuskarsa. Bai taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba, da ƙyar ya ƙarasa ɓangaren sa. Akan sufa ya zube yana wani irin numfashi. Shikenan ya rasa Nisa, har abada za su zama matar ɗan uwan shi. Idansa ne ya kada ya bala'in ja. Jijiyar kansa ta fito sarari, alamar ransa ya bala'in ɓaci.
Da ƙyar yawan motar ki ya buzi motar gami da barin estate ɗin cikin wani irin yanayi. Wannan lokacin burinsa kawai ya ji giya a bakinsa ko zai samu sassauci a cikin zuciyarsa. A hankali take rera kukanta tana fatan Allah ya ɗauki ranta da wannan rana. A tunaninta an gama da rayuwarta. Ganin ta daɗe tana gina musu kyakkyawar rayuwa da za ta yi ta da abokinta, yayinta yayin Nuran. Lokaci ɗaya komai ya rushe. Ita kan Kausar ta yi sa'a miji, amma ita fa ba ta taɓa sha'awar auren ya Adil ba. Haka mama ta same ta ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. A jiya zuciya mama ta sauƙi kan durowa ta gefen gadon ta zauna tana jin kukan ‘yarta ta cikin ranta. A hankali ta kira sunanta, Anisa. Me yasa kika bar wurin taron ba tare da an baki umarnin tafiya ba? Tambayar da mama ta jifo mata kenan. Jajayen idanuwan ta tsago tana kallon mahaifiyarta, lokaci ɗaya ta zo ta kankame ta, tamkar wadda za a yi wa kwatanta. Ta ƙara fashewa da kuka. Tsaki mama ta yi ta ce, ba na son shirme, ki yi min bayani mana. Hawaye na zuba a idan ta, cikin rawan murya take faɗin, mama ba na son auren nan, don Allah ku janye. Ta ƙarasa maganar hawaye na zubowa. Haushi ne ya kawo mawa, me yasa tun lokacin da aka yanke hukuncin baki faɗa musu bai yi miki ba? Karin ƙara jin haka ta fito daga bakin ki, muddin mahaifinki ya ji wannan maganar ba za ku shirya ba. Shawara ta kurin ki biyayya. Za ki yi kyakkyawan ƙarshe za ki ga kyakkyawan ƙarshe a cikin rayuwar ki ta nan gaba. Ina hango miki hakan. Da haka mama ta fice daga ɗakin kanta ta ɗora jikin fulo ta ci gaba da kukanta. Wayo Allah mami, na yi farin ciki. Gaskiya babu wanda ya kai ni sa'a, ban taɓa tunanin ya Nuran zai zama nawa ba. Mami, ina son ya Nuran gaskiya, na gode wa Hajiya mama da wannan kyakkyawan tunanin nata. Harara mami ta sakar mata. Baki ma ji kunya ta ba kike wannan magana? Murmushin jin daɗi Kausar ta gami da rufe fuskarta da tafukan hannunta. Da gudu ta nufi hanyar sama. Mami ce ta bi ta da ido ta murmushi gami da girgiza kanta. Muryar mami ya ji a kansa, gabansa lokaci guda ya faɗi, saurin saita kansa ya gami da miƙewa zaune. Mami ce ta zauna gefensa. Baya son ta gano baya son wannan auren don bai san ya zai haɗa ido da ita ba. Ta yaya za a yi ya ƙi jinin mami? Muddin ta san da wannan zancen ya gama jin kunyar duniya. Matar da ta raine shi da hannunsa, shayar da shi ne kawai ba ta yi ba. Shayar da shi ne kawai ba ta yi ba. Duk abin da uwa take yi wa ɗanta, mami ta yi mishi. Ta yaya zai ƙi jininta? Amma tabbas yana cikin rudani, baya jin son Kausar ko kaɗan a ransa. Yana mata son ‘yan uwantaka ba na aure ba. Mace ɗaya ce a ransa, ita ce Nisa, amma ta zai fahimtar da su hakan? Shi kansa ya yi zurfi da yawa. Bai taɓa bayyana Nisa soyayyarsa ba don a tunaninsa ba za ta fahimta ba, ganin ta ƙaramar yarinya. Jin mami ta dafa kafaɗarsa tana cewa, my son, me ke damun ka haka, tunanin me kake yi? Ko kai ma baka son auren kamar yadda dan uwanka ya nuna? Lokaci ɗaya ji mami ta jefo mishi tambayar. Lokaci ɗaya ya ruɗe, saurin girgiza kansa ya cikin rawan murya yake faɗin, ko ɗaya mami, zazzaɓi ne kurin ke son rufe ni. Gobe ma zan koma Lagos, nan sun kira ni kiran gaggawa. Allah ya kai mu a sanye ya amsa amin. Ta so mu je na haɗa maka ti sai ka sha magani. Babu musu ya miƙe tsaye ta kama hannunsa tamkar yaro ƙarami. Har ta fara tafiya sai ta kalli ɓangaren Adil da yake rufe. Ta kalli Nura da alama ɗan uwanka ya yi fushi. Ɗan murmushi ya yi, ke ma kin sani mami, muddin aka ɓata masa rai ba zai kwana a gida ba. Na ta kiran layukan wayarsa ba sa shiga. Da aka suka nufi ɓangaren mami. Yana zaune a balkoni, ruwan siwe ne a hannunsa. Amma maimakon ya sha sai ya juye shi a kansa. Har kusan roba uku. Idan nan nasa sun kada sun yi jaje, da ƙyar ya miƙe tsaye nufa hanyar shiga wani haɗaɗɗen falo wanda ya ji kayan alatu. Hoton Makiya ne ke masa maraba da murmushi.
Hankalinsa ya ji ya ƙara tashi, kai tsaye karan firij ɗinsa ya nufa, nan ya buɗe shi. Sai ga kwalaben giya sun bayyana masu tsadar gaske. Glass cup ya ɗauka, sannan ya buɗe kwalba ya juye a ciki. Hankali ya koma kan kujera ya zauna cikin hanzari ya fara tiltilawa cikinsa. Cikin minti 15 ya shanye kwalba ƙwaya biyu. Hasken ranar da ya ji ne yana dukan masa fuska, ya saurin buɗe fuskarsa a firgice. Falon ya shiga ƙarewa kallo. A hankali ya dafe kansa wanda ke faman yi masa ciwo tamkar zai rabe masa biyu. Ga wata irin yunwa da ke damunsa. Kai tsaye ban ɗaki ya nufa ya saka wa kansa ruwa. Wanda a gaggauce ya wanka gami da ɗoro alwala asuba. Jallabiya ya saka, a nan ya sallah asuba. Bayan ya gama sallar ne ya canza kaya zuwa blue ɗin jeans da baƙar t-shirt mai guntun hannu. Haka ta kama shi domin kuwa body hug ce. Gabanta an yi mata zane da farin zare, an rubuta lion. Kiɗin mota ya ɗauka ya nufi wajen fakin yana kwalawa Sallau kira. Da sauri ya ƙaraso gurin gami da zubewa a ƙasa. Matashin saurayi ne wanda ba zai wuce shekaru 20 a duniya ba. Sannu da fitowa wuga. Ba tare da Adil ya amsa ba ya mika mashi makullin mota. Karɓi ka gyara mun ko ina, kuma ba na son bincike. Da sauri Sallau ya ɗaga kansa alamar to. Cike da girmamawa ya amshi kiɗin. Adil ya shiga motar. Sai da ya gama gyara mashi tukunna ya shige motar. Domin bai buƙaci a wanki ba, kawai gyara ne ya buƙaci a yi mata, a karkaɗe ko ina. Buzu mai gadinsa ne ya buɗe mashi mota, ya buɗe mashi gate ya fita. Sai lokacin ya lura da wayoyinsa wanda ya rufe su kuma ya bar su a motar. A sannan ya kunna su. Sakuna ne suka yi ta shigowa, akwai na Makiya, akwai na Mami, sai kuma na Nuren. Na Nuren ɗin ya fara buɗewa. Ya ce, "Bro, ina ka shiga ne haka? Na bi jirgi zuwa Legas, akwai wani muhimmin aiki da ya taso. Idan na samu time za mu yi magana. Ka kula da kanka, na san halinka." Ɗan murmushi ya gami da saki ajiyar zuciya, yana ƙara jin sandan wannan shi a cikin ransa. A nan watanni sai ya dawo masa sabo fila cikin kwakwalwarsa. Ita wace ce da za ta nuna ba ta son aurensa ƙarara? Cije baki ya yi. Abin da ta yi yana jin haushin abin da ta yi mashi. Amma zai koya mata hankali kamar yadda aka yi mata dole shi ma haka aka yi masa. Don ba ta cikin tsarin matan da yake so. Tsaki ya ja gami da dukan sitiyari. Yana danna hancin motarsa cikin gidan suka yi ido biyu da Mami. Da alamar ita ma fita za ta yi don tana ƙoƙarin shiga motar ta ne. Sai da yanzu zuciyarsa na neman tsinkewa kallon da ya ga ta jefe shi da shi. Fakin ya yi ya fito daga motar da sauri ya nufi motar Mami. Mami ce ta kafe shi da ido, gabansa ne shiga faɗuwa, kar dai Mami ta gano yana shan barasa. Tambayar da ya yi wa kansa kenan ya karasa gurin Mami kansa a sunkuye, ya kasa haɗa ido da ita. "Ina kwana Mami?" ya faɗa kansa a sunkuye. Lafiya, ta bashi amsa, fuska babu walwala. "Na zata baka garin." Don abin da Mami ta faɗa ya saurin ɗago kansa yana kallon ta. Maraice mata yayi cikin sanyin muryarsa yake faɗin, "Ta yaya zan bar gari ba tare da sanin ki ba? Mami, yunwa nake ji. Gidan da ka kwana baka yi breakfast ba ne a can?" A hankali ya shafa suma kansa yana ɗan murmushi, "Please mana Mami." Hararar shi ta yi ta shige mota ta yi wa motar ki sannan ta kalle shi. "Akwai breakfast a kan dining." A hankali ya rusuna ya sumbaci goshinta tare da furta, "I love you Mami." Allah ya tsare hanya, ya faɗa tare da rufe mata murfin motar ta nufi gate, shi kuma ya nufi ɓangaren Hajiya Mama. Don ya san masifar ta, idan bai je ya gaishe ta ba tana iya cewa dama ya raina ta. Da uwarsa ce ai da ba zai mata haka ba.